Akwai wani aibi ne, akwai wani saɓani ne, ko kuma akwai wani illa ne? Akwai illa da cewar Allah ya kasance babu komai tare da shi a cikin wannan hadisin? Shin akwai illa? Me yake a wannan hadisin? Ai abun akwai tambaya.
Na'am.
Shi yasa, Sarki Zaki, wannan ƙalubale ne ga ƴan uwanmu ƴan Izala, ina ƙalubalantar su lalle lalle su zo su tabbatar mun wannan maganar Ibn Taymiyyah, tunda suka ce ba mu gane ba.
Na'am shek.
Sun ce mana kwata kwata ba mu gane maganar Shehul Islam Ibn Taymiyyah ba.
A haka suka ce, haka suka ce.
A haka suka ce.
Ƴan izala sun ce wai ƴan ɗariku ba a gane, ba a gane maganganun Ibn Taymiyyah.
Na'am. Ba a gane ba. Yace suka ce ba a gane maganganun Ibn Taymiyyah. Inda lokaci ya tafi ne da na yayyanka musu malaman su wanda suka ce game da wannan bayanin, suka ce ba su fahimci maganar Shehul Islam kaza kaza ba. Ba su bai a to ka zo ka fahimtar da mu, gashi nan a littafin yana nan a gaban mu, ka zo in mun karanta ka fassara mana. Wannan shine fa. Ai assignment din ma da sauƙi ne a yi sarki. Me abun a littafi ne malamin ka, tun da ka ce musulunci ne, dole lalle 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 sai ka ce zaka tabbatar.
Na'am.
Kuma suna ce inda suke wawantar da hankalin mutane, suna ce ai shi yana kuskure, yana kaza. To ku fito ku ce wannan maganar Ibnu Taymiyyah nan kuskure, ku fito ku bayyana wa duniya mana mu ji ku. Kuma bayan haka, tare da wannan fa suke ce mana wai, Sarki Zaki, wai mu muna kan shirka da sauransu. To wannan za a fahimci a cikin wannan abun nan ana yi wa mutane wani abu wanda ya kasance a cikin mene ake cewa, Hausawa suna ce wani abu a cikin an rufe abu, ba a zo an bayyana wa mutane ba, kuma wanda aka bayyana suka ce ba daidai ba ne. Shi yasa wannan tambayan da nake cewa me yake a wannan hadisin da cewar Allah ya kasance babu komai tare da shi, ya ce bai tabbata a wajen ma'aiki ba. Kuma akwai wani aibu ne, akwai wani illa ne a cikin wannan isnadin hadisin? Shin wannan lafazi ɗin nan wani aibi take bayarwa wajen ma'anarsa?
Na'am.
Don haka lalle lalle su zo su bayyana mana. Wannan shine abin da kwata-kwata ba za su iya tabbatar mun ba a wannan wajen. Na tabbata, Sarki Zaki, sai dai in wannan ɗan izalan ya zo zai ce eh, wannan maganar ya saba wa ka'ida. In dai ba haka ba, wallahi duk kwana-kwanan da yayi kwana-kwana ce ta banza, saboda bai zo ya tabbata mun ba. Gashi na abu wanda a rubuce larabci ne, in na karanta kawai ka fassara.
Na'am.
Shine abin da nake buƙata. Kar ma ka yi ka je ka kawo wa'insu maganganu na malamai, wa'insu malamai daban, ka ce ai wane ya ce hasken ma'aiki kaza kaza. A magana ce muna cikin wannan mahallun niza'i, mahallu an-niza, dole a kiyaye sa. Ku zo ku tattauna a cikin wannan matsalar. Bayan in mun gama, in kuna da wata ƙalubale sai ku zo ku kalubalanta mu, mu ajiye lokaci mu yi magana a kansa, don saboda duniya su fahimci inda gaskiya take, kada ku wawantar da hankalin al'ummar musulmai. Shi yasa, Sarki Zaki, wani abu ɗaya.
Na'am shek.
Ibn Taymiya, ai mun gaya muku da cewar ya kore wa'annan hadisan da cewar a kwata-kwata ba su tabbata daga wajen ma'aiki ba, da cewar Allah ya kasance babu komai tare da shi.
Na'am.
Kuma ya zo ya tabbatar da wannan hadisin da cewar ya qablahu, mana kafun sa, kafun Allah babu wanda ya riga kasantuwa kafun Allah.
Na'am.
Ya zo ya tabbatar da wannan. A wannan ma fa ya ce lam yakun fi hadha al-lafzi ta'arrudun libtida'il hawadis, ya ce baya nuna mana kwata-kwata a cikin wannan hadisin, wannan lafazi na wannan hadisin, da faruwan halittu, ibtida'il hawadis, da faruwan halittu. A wannan isnadi ma ya ce, a wannan lafazin ma ya ce baya nuna mana farkon halittu, wala li awwali makhluq, da kuma farkon halittu da wanda Allah ya yi sa.
Na'am.
Bayan ya kore wannan wayannan hadisan, kuma ya tabbatar da wannan isnadi na cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, shi da kansa ma ya ce baya nuna mana Allah ya kasance babu komai tare da shi din, ya ce baya nuna mana a cikin wannan lafazi na wannan hadisi. Su ma in sun zo muna da tambaya da cewar me yasa ne ya ce wannan hadisin ma baya nuna farkon halittu akan magana wanda Ibn Taymiyyah yayi bayani akan sa. Kuma Sarki Zaki,
Na'am.
wannan wajihur rabi, wannan wajihur salis ne. Yanzu za mu shiga fuska na huɗu. A wannan fuska na hudun nan za mu yi takaitaccen bayani sai mu rufe sa. In mun rufe sa sai za ka buɗe layin kira, duk wanda ya kira sai ya yi magana akan abin da muka yi magana a kansa, za mu ji inda yake nufe shi ma insha Allah.
Masha.
A wannan wajihi ta rabi'i, wajihi ta huɗu, Ibn Taymiyyah ya ce annahu qala fihi kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu aw ma'ahu aw ghayruhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a wannan lafazi na wannan hadisin da cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, Allah ya kasance ba ta babu wani wanda ya riga kasantuwa tare da shi kafunsa, kuma lokacin da ya kasance babu komai tare da shi. Ya ce wa kana arshu wa adal ma'i, al'arshin sa ya kasance akan ruwa, wa kataba fi dhikri kulla shay, Allah ya riga ya rubuta komai da komai a cikin lauhul mahfuz. Fa akhbara an hadhihi thalatha, ma'aiki ya ba da labari wannan abubuwa guda biyu, abubuwa guda uku, menene da menene? Allah da lauhul mahfuz. Ina so ku kama wannan abubuwan, sarki zaki, zai so dan yi wani talkhisi ne. Allah da lauhul mahfuz da al'arshi. Yace fa akhbara an hadhihi thalatha, abubuwan nan guda uku ma'aiki ya ba da labari bi lafzil wawi, da lafzi ta wawi, ma'ana lafzi wa lam yaku wa kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu aw ghayruhu wa kana arshuhu, wawi na tsakanin su, wannan wawi ta wa kana arshuhu, da kuma wa kataba fi dhikri, bayan haka ya rubuta komai da komai a cikin lauhul mahfuz. Sai ya ce lam yadhkur fi shay'in minha thumma, bai rawaito mana a cikin wannan harfai guda uku nan ɗaya daga cikin su ma da lafazi ta summa, ma'ana bai ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu summa kana arshuhu 'ala al-ma'i, a bai ce summa ba, ya ce wa kana, ya ce bai ce summa ba. Sai ya ce wa inna ma ja'a summa, wannan harafi ta summa ɗin nan ya zo ne bayan faɗawansa da cewar summa khalqu samawati wal ard, ma'ana halittun sammai da ƙasai. Halittun sammai da ƙasai shine ya zo a wajen harafi ta summa, ba wai na al'arshi da lauhul mahfuz su din sun kasance Allah ya dawo da su ne da harafi ta wawi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce amma ya kasance fa ammal jumalu thalatha, wannan jumloli guda uku nawa ne da cewar kana Allahu wa lam yakun shay'un ghairu wa kana arshu al ma'i wa kataba fi dhikri, Allah da lauhul mahfuz da kuma al'arshi sun kasance Allah ma'aiki ya zo mana wannan jumla al-mutaqaddima, wanda ya kasance wannan alfazan guda uku ya kasance farruwatu, malaman ruwayo na hadisi, muttafiquna fa ya ce sun yi tifaqi akan cewar annahu zakaraha bi lafzil wawi, ma'aiki ya ba mu labari da lafazi ta wawi. Sai Ibnu Taymiya ya ce wa ma'alumun, an san da cewar anna lafzal wawi, lafazi ta wawi, la yufidu tartiba, baya nuna ɗaya ɗaya ya riga ɗaya, ma'ana baya nuna tsakanin su wajen yin tartibi, ma'ana wajen yin ɗaya ya riga ɗaya. Yace la yufidu tartibi, ya ce baya nuna tartibi akan cewar wani ya riga wani, ma'ana Allah ya riga al'arshi, al'arshi ya riga lauhul mahfuz, ya ce baya nuna kwata kwata.
A'a, wato bi ma'ana al'arshi da Allah da lauhul mahfuz tare suka zo kenan koriya.
Yace Sa tare suka tabbata, haka abin da yake ce. Shi ya ce na'am.
Al'arshi kace.
Na'am, eh.
A Shak Ibn Taymiyyah ya ce al'arshi, lauhul mahfuz da Allah tare.